Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda nake karanto muku littafi mai suna Son Zuciya Ɓacinta, littafin shahararriyar marubuciya wato Saddiƙa Habib Abba. Ni kuma Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, zan ci gaba da karanto muku shi a koda yaushe. Allah muna roƙonka, yanda ka bamu ikon saka wannan littafi, ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Sannan kuma yana buƙatar a ɗaga kai kuɗin aurensa daga wannan satin zuwa satin sama, idan har ya dawo daga tafiya sannan sai a kai kuɗin auren. Ko kafin Marwan ya ƙarasa wannan bayani nasa, Hajiya Zara da ita da Alhaji Muhammad suka tari numfashinsa tare da faɗin, "Jalingo kuma, me Sadiq zai yi a Jalingo? Wa kuma Sadiq yake da shi a Jalingo da har zai je Jalingo?" Marwan ya ɗage kafaɗa tare da faɗin, "Eto, tafiya zai yi ta samun lada, domin ya gaya min cewa baban abokinsa ne ba shi da lafiya, kuma yake so ya je ya duba shi." To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Marwan yana faɗin haka Alhaji Muhammad ya taso cikin faɗa yana cewa, "Haba Marwan, ta yaya za mu bari ƙaramin yaro kamar Sadiq ya riƙa juya mu kamar wata waina a tanda?" Ya ce masa, "A'a yaya, ni ina ganin mu bar shi ya tafi domin ba mu san menene nufinsa ba, kuma musamman ma yanda ransa ya ƙagu akan yana buƙatar ya yi tafiyar. Na yi imanin idan har muka bar shi ya je ya dawo, to tabbas walwalarsa za ta dawo. Ko kuwa ya kika ce, Hajiya Zara?" Hajiya Zara ta kalle shi kamar wata mai yin nazari. Shiru ta yi, bata ce komai ba. Shi kuwa Alhaji Muhammad sake yunƙurowa da faɗa sabo. Marwan ya katse shi tare da faɗin, "Dan Allah, dan girman Allah yaya, ka yi haƙuri, mu yi masa izini kawai ya tafi." Kasancewar Alhaji Muhammad baya buƙatar ya yi wa Marwan jayayya akan ‘ya'yansa domin kar ya ga cewa ko dan shi ba shi ya haife su ba. Haka Alhaji Muhammad ya haƙura tare da girgiza kai ya ce, "Shikenan Marwan, na amince, Allah ya tsare masa hanya." Alhaji Muhammad na faɗin haka Marwan ya saki wani murmushi na farin ciki. Haka ita kanta Hajiya Zara ga dukkanin alamu ta ji daɗin wannan izini da aka yi wa Sadiq. Faruwar hakan ke da wuya Marwan ɗin ya ɗaga waya ya kirayi Sadiq tare da shaida masa da ya sauri ya sako ya zo ya same su a falo. Kashe wayar Marwan ke da wuya sai ga Sadiq ɗin ya sauko, inda ya zo ya samu guri ya zauna a jikinsa a sanyaye tamkar wani marar lafiya. Zaman Sadiq ke da wuya Marwan ya dube shi tare da ci gaba da yi masa bayani, inda ya tabbatar masa da cewa shi da mahaifinsa sun amince masa akan tafiyarsa zuwa Jalingo. Abin ya yi matuƙar ba su mamaki. Cikin wani ƙanƙanin lokaci suka ga farin ciki ya bayyana a fuskar Sadiq ƙarara, inda ya yi murmushi tare da faɗin, "Na gode muku iyayena, Allah ya saka muku da alkhairi." Uncle Marwan ya dube shi tare da faɗin, "Amma wani hanzari ba gudu ba Sadiq. Ina so ka yi mana alkawari cewa idan ka je Jalingo ka dawo, za ka dawo mana a Sadiq ɗin da muka sani, Sadiq na ainihi mai farin faran mai biyayya da ladabi ga iyayensa. Ba kamar yanzu ba da ya canja mana, ya dawo wani Sadiq ɗin daban wanda mu ba mu sani ba." Sadiq ya yi murmushi tare da faɗin, "Insha Allahu zan canja uncle. Sannan ina matuƙar godiya a gare ku na bani izini da kuka yi da in gabatar da wannan tafiya tawa." Sai a lokacin ne Alhaji Muhammad ya dube shi tare da faɗin, "Sadiq, idan ka tafi kwana nawa za ka yi? Kuma kana buƙatar direba ne ko a jirgin sama za ka je?" Sadiq ya ce masa, "Ai tunda dubiya ce Abba, ina ganin ba zan wuce kwana 3 ba, sannan kuma ba a jirgi zan tafi ba, kuma bana buƙatar direba. Zan tafi da kaina. Duk da cewa ban taɓa yin doguwar tafiya mai nisa kamar wannan ba, amma a wannan karan ina ganin zan gwada, ai ina sa ran zan iya. Kuma na tambaya an faɗa mini hanyar da zan bi daga Abuja wadda zan fi samun sauƙin tafiya." Alhaji Muhammad ya ce masa, "To shikenan, sai ka ɗauki sabuwar Benz ɗin da aka kawo jiya domin ka fi samun sauƙin tafiya. Sannan ina yi maka fatan alkhairi a tafiyarka da kuma dawowarka. Allah kuma ya baka ladan abin da ka je domin sa." Sadiq ya ce, "Amin, na gode Abba."
Ita ma Hajiya Zara ta numfasa tare da faɗin, "Sadiq, yaushe ne za ka kama hanya?" Ya amsa mata da cewa, "Gobe da safe nake so insha Allahu. Da mun yi sallar asuba da na fito nake so zan tafi." Hajiya Zara ta ce, "Ai ina ce tafiyar ba da wuri za ka yi ta haka ba. Har ina so in tuna maka da maganar ziyartar ɗan uwanka Affan, domin na ji ko maganar ba ka yi." Sadiq ya bata amsa da cewa, "Umma, wallahi daidai da minti ɗaya bana mantawa da Affan a cikin zuciyata. Kullum sai na yi tunanin Affan a raina, kuma ziyartar Affan ita ce abu na farko da zan fara yi da zarar na dawo daga Jalingo. Yanzu ma abin da yasa ba zan fara bi ta wajen Affan ba saboda ita wannan tafiyar ta larura ce." Alhaji Muhammad ya amsa masa da, "Gaskiya ne, Sadiq." Hajiya Zara ita ma ta ce, "Haka ne, na fahimce ka." A daidai lokacin ne Uncle Marwan ya sanya hannunsa a aljihu ya fito da cek tare da biro ya miƙa wa Sadiq. "Sadiq, ungo wannan ka rubuta dukkanin abin da kake so wanda zai ishe ka yin tafiya da guzuri da kuma wanda za ka yi musu tsaraba. Ka rubuta abin da kake so ko nawa ne." Uncle Marwan yana faɗin haka Sadiq ya ce masa, "Uncle, da akwai kuɗi a cikin akawun ɗina fa sosai wallahi. Wanda ka bani last week ko taɓawa ban yi ba." Yana faɗin haka Uncle Marwan ya yi murmushi tare da faɗin, "Bana son musu, my son. Ka karɓa ka rubuta na ce maka, waɗancan kuɗin da kake magana ai naka ne, wannan kuma ni ne na baka saboda za ka yi tafiya." Yana faɗin haka Sadiq ɗin ya yi murmushi tare da faɗin, "To shi kenan uncle, na gode sosai sosai." Ya karɓi cek ɗin a lokacin ya fara rubuta kuɗin. A daidai lokacin Alhaji Muhammad ya numfasa tare da faɗin, "Ni kam dai ba zan ce komai ba, domin tsakanin Sadiq da abbansa ba a magana." Alhaji Muhammad yana gama faɗin haka gaba ɗayansu suka ƙyalƙyale da dariya, sannan suka ci gaba da tattaunawa. A daren ranar Sadiq yana cikin ɗakinsa da daddare yana harhaɗa kayansa da zai tafi da su, kawai sai ji ya yi an ƙwanƙwasa masa ƙofa. Sadiq ya kalli ƙofar ba tare da ya yi mamaki ba, domin ya tabbatar a zuciyarsa mahaifiyarsa ce. Ya san cewa wannan ba sabon abu ba ne, domin ba yau ne mahaifiyar tasa ta saba ƙwanƙwasa masa ƙofa da daddare ba. Mahaifiyarsa ta saba ƙwanƙwasa masa ƙofa cikin dare, musamman ma idan tana da wata maganar sirri da take so su yi tsakaninta da ɗan nata. A take Sadiq ɗin ya bata izinin shigowa. Bayan ta shigo ta yi sallama, Sadiq ɗin ya amsa mata. Neman guri ta yi ta zauna a gefen gadonsa, sannan ta ɗaga kai ta dube shi tare da faɗin, "Ashe ba kai bacci ba?" Sadiq ya amsa mata, "Eh, ban yi bacci ba Umma, ina haɗa kayana ne saboda ban so na makara." Dubanta Sadiq ɗin ya yi sannan ya ci gaba da magana tare da faɗin, "Amma lafiya Umma na ganki cikin wannan daren? Na ga ɗazu na yi muku sallamar sai da safe ke da Abba, sannan na taho ɗaki." A daidai lokacin ne Hajiya Zara ta gyara zamanta, ta numfasa sannan ta jijjiga kai. Ta ce masa, "Sadiq, hakika dole ce ta sa ni na taso na zo gurinka a cikin wannan daren. A matsayina na mahaifiyarka ina so na fahimci halin damuwar da kake ciki. Hakika na tabbatar da cewa tsoron mahaifinka ne sa ka ƙi faɗar halin da kake ciki." Tana faɗin haka Sadiq ɗin ya dabarbarce cikin halin rashin gaskiya tare da faɗin, "No, no, no Umma, ni babu wani abu da yake damuna. Dama maganar tafiyar nan ce kawai tana ɗaya daga cikin abin da ya sa na damu. Kasancewar na san idan na faɗa abbanmu ba lallai ya bar ni ba." Sadiq yana cikin faɗin haka Hajiya Zara ta sa hannu ta dakatar da shi tare da faɗin, "Dakata Sadiq, ba wasa ne ya kawo ni nan gurin ba. Sadiq, ni mahaifiyarka ce, ina so ka dubi girman Allah kada ka ɓoye min damuwarka. A matsayina na mahaifiyarka duk duniya babu wanda ya kamata ya cancanta ka gaya wa damuwarka sama da ni. Na so ka duba girman Allah kada ka ɓoye min komai. Sadiq, ka sani cewa sai na fi kowa fuskantar ka idan kana cikin damuwa. Na fi kowa fahimtar ka sama da mahaifinka idan kana cikin wani hali. Sadiq, duk wanda ya san ka ya san hakika ka canza a cikin waɗannan 'yan kwanakin. Saboda haka Sadiq, idan har na isa da kai ina so ka gaya min damuwarka ba tare da ka ɓoye min komai ba." Hajiya Zara tana faɗin haka hawaye biyu suka soma fitowa daga cikin idanuwan Sadiq suna gangarowa a saman kumatinsa. Nan dai Sadiq ya kwashe dukkanin labarin Zainaba ya gaya wa mahaifiyarsa da dukkanin farkon haɗuwarsu da hanyar da suka haɗu da Zainaba.
Har irin talaucin da su Zainaba suke ciki da wahalar da suke sha a ƙangin rayuwa. Mamaki ya yi matuƙar kama Hajiya Zara, sannan kuma ta yi matuƙar tausaya wa Sadiq. Kasancewar dama ita a ranta ba ta buƙatar auren Sadiq da Aisha Humaira, ba don komai ba sai don irin ɗabi'un da Aisha Humaira take da su. Ɗabi'un Aisha Humaira marasa kyau su ne abin da suka fi damin Hajiya Zara a maganar auren Sadiq da Aisha Humaira. A daidai lokacin ne Sadiq ya kama hannun mahaifiyarsa yana rusa kuka yana faɗin, "Umma, don Allah kada ki bari a yi auren nan da Aisha Humaira. Umma, ina so ki goya min baya na auri Zainaba, ba don komai ba ko don in tallafa wa rayuwarsu. Umma na, Zainaba marainiya ce, sannan kuma rayuwarta tana cikin garari. Ki taimaka min in auri Zainaba domin in tallafa wa rayuwarta da ita da 'yan uwanta waɗanda suke buƙatar taimako. Umma, yarinyar nan ba ta da kowa." Hajiya Zara ta numfasa tare da faɗin, "Haƙiƙa na tausaya wa rayuwar Zainaba, amma abin da nake so da kai Sadiq, ka haƙura da maganar auren Zainaba, ba don komai ba sai don na riga na san kafiya da dagiya da taurin kai irin na mahaifinka. Na tabbata idan ka ci gaba da maganar Zainaba, to haƙiƙa matsala ce kawai za ta kunno kai. Haƙiƙa Sadiq, matsalar da za ta kunno kai a cikin wannan gida za ta shigo mana ne ba tare da mun shirya mata ba. Amma hakan ba yana nufin cewa ba za ka je Jalingo ba. Za ka je Jalingo domin ka tallafa wa mahaifin Zainaba." Hajiya Zara ta ce masa, "Ka tafi, na yi maka izini." Tana faɗin haka Sadiq ya sake rushewa da wani matsanancin kuka tare da faɗin, "Umma, don Allah don Annabi ki haƙuri. Wallahi wallahi ba zan iya rabuwa da Zainaba ba, sai dai duk abin da abba na zai yi ya yi min. Ko kuma ya kore ni daga gidan kamar yadda ya furta a baya." Ta jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Muna sanar da ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media. Kamar yadda muka saba a ɗabi'ance, idan muna karanta littattafai guda biyu, a duk lokacin da wani ya kusa ƙarewa, mukan dakatar da wanda yake da yawa domin mu ƙarasa wanda ya kusa ƙarewa. A yanzu muna so mu dakatar da littafin Ruɗi Ne ko Buri domin mu samu mu ƙarasa wannan littafin mai suna Son Zuciya Ɓacinta. Insha Allahu wannan littafi shine zai ci gaba da zo muku akai-akai. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Muna neman ku riƙa yi mana comment da liking da sharing, domin haka shine zai kawo ci gaban wannan bidiyo namu.